أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na farko cikin wannan littafi mai suna Al-Manzumatul Ha'iyya, wadda darasi ne da zamu dinga yi insha Allahu ta'ala da muka yi masa take da aƙidar musulunci. Aƙidar musulunci insha Allahu ta'ala darasi ne da zamu dinga amfani da shi wajen karanta littattafai da suke da alaƙa da aƙida na addinin musulunci, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar sahabbansa a kai, su kuma suka karantar da tabi'ai har zuwa wannan zamanin namu. Kuma insha Allah ta'ala littafi na farko da muka zaɓi za mu karanta shine littafin Al-Manzumatul Ha'iyya. Al-Manzumatul Ha'iyya. A aƙidar musulunci, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da Allah ya turo shi ya karantar da musulmai komai da komai, ya karantar da su aƙida, ya karantar da su ibada, ya karantar da su mu'amala da komai. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ci gaba da gudana akan wannan aƙida da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da su. A wannan aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da su, ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai sai aka fara samun bid'o'i sun fara bullowa, wasu miyagun aƙidun da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kwata-kwata bai karantar da su ba kuma bai bayanin su ba sun billo. Misali irin bid'a ta khawarij. Bid'a ta khawarij ta bayyana ƙarshen zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, irin bid'a ta murji'a, irin bid'a ta shi'a da sauran bid'o'i da suka bayyana a wannan lokacin. Saboda zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zamani ne da yake cike da ilimi da sanin ya kamata, kuma ana karatu, ga sahabbai nan sun bazama suna ta karantar da mutane addinin Allah mai girma da ɗaukaka, kuma addini yana cikin ganiyar izzarsa, sai zamana cewa waɗannan aƙidu ba su yi tasiri ba. To amma ana tafe, zamani yana tafiya, ilimi yana ƙara rauni, har waɗannan aƙidu suka zo suka bayyana, suka fantsama cikin al'umma, suka yi ƙarfi. To a wannan lokacin ne sai malamai suka ɗauki alƙalumansu suka fara rubutu akan aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai Annabi ya ƙudurce a zuciyarsa, mai sahabbai suka ƙudurce. Domin in aka ce aƙida shine abin da ka ƙudurce shi a zuciyarka yanke, duk abin da ka yi imani da shi, ka yadda da shi, to wannan shine aƙidarka. Shi yasa malaman farko ma galibi aƙida zaka ga Kitabul Iman suke sawa littafin aƙida. In ka buɗe zaka ga aƙida ce ta musulunci, saboda imani, abin da ka yi imani da shi, ka yadda da shi, ka ƙudurce shi, to wannan shine aƙidarka. Idan kana da aƙidar cewa akwai Allah, ka yadda ka gamsu 100% cewa akwai Allah, to wannan ita ce aƙidarka. Wanda ya yadda cewa ba Allah ya gamsu da shi 100%, to aƙidarsa kenan. To kaga wannan mummunar aƙida ce. Wanda ya yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya zo da shi, to wannan ita ce aƙidarsa. Wanda yake da yadda ya gamsu 100% cewa Annabi ba gaskiya ya zo da shi ba, iyadhan billah, to kaga shi ma wannan ita ce aƙidarsa. Don haka aƙida shine abin da ka ƙudurce a cikin zuciyarka, ka yadda da shi, ka yi imani da shi, to wannan ita ce aƙida. A lokacin malamai suka tashi suka yi ta karantarwa da kuma rubuce-rubuce akan aƙida da kuma fassara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke da alaƙa da aƙida. Daga cikin waɗannan rubuce-rubuce da aka yi har aka samu malaman da suka ɗebi waɗannan aƙidu da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka waƙe su. To daga cikin waɗannan, wato waɗanda suka waƙe waɗannan aƙidu, shine aka samu wannan manzuma ta ha'iyya. Wannan manzuma ta ha'iyya, domin waƙa ko in ce waƙe ya fi saurin haddacewa da kuma riƙewa da riƙe saƙon da kuma saurin watakila istihdari da bijiro da shi cikin ƙwaƙwalwa a lokacin da mutum yake buƙatan wata ƙa'ida ko.
Wani abu na ilimi da zai kafa hujja da shi. Da haka sai malamai suka waƙe waɗannan aƙidu. Daga cikin wannan manzumatul ha'iyya, ana ce mata alha'iyya saboda dukkan baitutukan cikin tarawiyyinta harafin su na ƙarshe shine ha'un ha'un. To yawancin malamai idan ya zamana aka samu wata ƙasida da ya zamana wato rawiyyinta gaba ɗaya aka yi shi da wani harafi guda ɗaya, to sai su jingina wannan waƙen da wannan harafin. Manzumatul ha'iyya saboda duk da ha'un ne. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa ɗin bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Haka zaka ji duka da ha'un ha'un suka ƙare, da aka sai ake ce mata a ha'iyya. Idan ka samu wadda ta ƙare da nunun nunun nunun, to sai ka ga misali ana ce mata nuniya, kamar akwai nuniya ta Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, akwai nuniya ta al-Imam al-Qahtani Allah ya masa rahama, waɗanda dukansu sun ƙare da nunun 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 suna da yawa. Akwai na irin su Abul Fath al-Busti, Unwan al-Hikam, duk zaka ga cewa wato da nunun nunun suka ƙare. Ya aliman ya zaliman farihan bil izzi sa'adahu in kunta fi sinatin fad-dahru yaqdanu, ko kuma ya ayyuhal alimul mardi siratu fa abshir fa anta bighayri al-ma'i rayyanu, wa ya akhal jahli law asbahta fi lujajin fa anta ma bainaha la shakka dham'anu. Haka zaka ji suna ta karewa da nunu nunu. Wannan daga Abul Fath al-Busti a cikin Unwan al-Hikam dinsa. Haka zaka ji sauran su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lamiyya tasu zaka ji ta ƙare da lamun lamun. Ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل ولكلهم قدر على فضائل لكنما الصديق منهم أفضل. Haka ji ya ƙare da lamun lamun. To haka ita ma wannan ha'iyya za ka samu shiniya, ainiya, daliya, ba'iya, duk za ka yi ta samu da ikon Allah. Ala ayi halin da shi yasa ake ce mu wannan manzuma al-manzumatul ha'iyya, wato manzuman da ta ƙare da ha'un ha'un ha'un. Sa'annan wato baya ga wannan, wanda ya rubuta wannan manzuma shine al-Imam Abubakar, ana ce masa Abubakar alkunyarsa kenan. Asalin sunan shi shine Abdullahi, sunan baban shi shine Sulaiman, sunan kakan shi al-Ash'ath as-Sijistani. Abdullah ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Ana ce masa Abubakar shine alkunyarsa, sunan shi Abdullahi. Babansa kuma Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani shine al-Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Abu Dawud dai mai hadisi shine Sulaiman ibn al-Ash'ath. Abu Dawud wannan alkunyarsa ce, asalin sunan shine Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah maɗaukakin sarki ya musu rahama baki ɗaya. An haifi shi al-Imam Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, marubucin Manzumatul Ha'iyya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 230 aka haife shi, kuma ya yi ta tafiye-tafiye da mahaifinsa a harkar ilimi zuwa Makka, zuwa Madina, zuwa Sham, zuwa Misra, zuwa Khurasan. Ƙarshe dai ya zo shi ya zauna a garin Baghdad. Ƙarshe ya zo shi ya zauna a garin Baghdad, kuma malami na farko da ya fara karatu a wurin shi shine Suleiman Muhammad bin Aslam At-Tusi, wadda babansa al-Imam Abu Dawud ya ji daɗi ƙwarai da gaske kasancewan ya yi karatu a gaban Malam At-Tusi, saboda al-Imam At-Tusi a lokacin yana daga cikin manya-manyan malamai na ilimi da suke karantar da mutane. Al-Imam Abubakar wato ya taso a wannan, kuma mutum ne mai hazaƙa ƙwarai da gaske, yana kuma da himma wajen neman ilimi tun yana ɗan ƙarami, kuma mahaddaci ne ƙwarai da gaske. A lokacin aka ce maka mahaddaci ba zallan haddan Alƙur'ani ba, kama a ce maka alaramma ba ne. Yanzu yawancin aka ce mahaddaci, hafiz ko hafizi, ana nufin mahaddacin Alƙur'ani. To su da ba zallan haddan Alƙur'ani ba, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam suna haddace su da isnadin su da matanin su baki ɗaya, kuma su tattare shi ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mahaddaci ne na gasken gaske. Ya ba da labarin cewa akwai lokacin da a garin Asbahan Ya ba da hadisai, ya karantar da hadisai kusan guda 36,000. Ya ce a lokacin suka lizimta masa cewa akwai hadisai guda bakwai wanda ya karanta su ba daidai ba. Hadisai 36,000 an samu kuskure a guda bakwai, a yi ko guda 100 ne ka samu kuskure a guda bakwai, a mutum yana da ballanta na 36,000. Ya ce bayan kuma ya koma a cikin guda bakwai ɗin ma da ya koma littafin sai duba sai ga guda biyar daidai ya karanta su ne suka yi kuskure. Wato kenan guda biyu ne kaɗai kuskure a cikin hadisai 36,000 da ya karanto da ka da haddasa. To kaga wannan zai nuna maka wato irin haddar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa da kuma fallar da yake da shi a cikin harkar ilimi. Wannan yasa har wasu malamai suke ce ai yayi kusan ma baban shin harkar ilimin hadisi da ikon Allah wajen hadda da kuma wato jagoranci a harkar ilimi. Malam ya rasu, Allah masa rahama, a watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 316. Allah ya ji kansa da rahama. Don haka wannan littafi nashi na Manzumatul Ha'iyya, aƙidarsa ya bayyana a ciki, kuma ita ce aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a kamar yadda malamai suka faɗi. Da haka insha Allah ta'ala a wannan darasi da zamu dinga gabatarwa na aƙidar musulunci, zamu dinga sanya littattafai na aƙida, muna sauke su, muna karanta su tare da takaita bayani insha Allah ta'ala gwargwadon buƙata, sai dai wurin da ya zama na labudda minhu sai an yi ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Kuma wannan littafi na Manzumatul Ha'iyya shine zai zama littafin mu na farko insha Allah ta'ala, wadda muka kammala shi kuma Allah ya sa muna cikin rayu a sake sa wani, aka sauke a sake sa wani, wa hakaza har zuwa lokacin da rai zai hadansa insha Allah ta'ala. Da haka Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya samu dace. Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓa mana ayyukanmu ba don halin mu ba insha Allah. A darasi na biyu za mu tashi akan baiti na farko: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.